Wai ku ɗai da 'yan jarida ku ce wallahi yahuwa ba mu yahi ba. Za su ce su musulmai ne, amma za su yi magana su yi ƙarya. Za a ba su amana su yi yaudara. Na Babagana Umara Zulum. Zulum idan zai bar karagar mulki, har kuka za ka ga wanda ke yi, saboda ya yi abun da ba su ma san za su iya gode mashi ba. Ko bai nemi gafara ba, wallahi sai dai a nemi gafara a ce don Allah ka yi min na zage ka. Sunana Comrade Alhassan Muhammad, matashi mai ra'ayi ga siyasa irin ta Najeriya wadda ake yanzu, wadda ake so a kawo canji. Ni matashi ne mai ra'ayin siyasa wanda zai kawo canji ga siyasa na nuni da irin abubuwan da ke tafiya wanda ya kamata a samu canji a kansu. Ni ne shugaban ɗalibai na ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi ta Arewa ta reshen jihar Kebbi, kuma jajirtacce gehen siyasa a jam'iyyar PDP mai alamar lema. Na zauna wurin nan ne ko kuma ina magana ne yau akan masu barin mulki za su bar mulki, masu karɓa za su karɓa. Wannan saƙo ne nake so in isar ga shugabanninmu na Najeriya daga mataki na shugaban ƙasa har zuwa na gwamna da 'yan majalisu. Dalilin da yasa nake so in isar da wannan saƙon shine abubuwan da ke gudana yanzu. Babban abun da zai magana da shi shine abu ɗaya zuwa biyu. Abun da zai magana da shi shine na ɗaya akan shugabanni masu barin gado, na biyu shugabanni masu karɓar mulki. Shugabanni masu barin gado, ina mai yi muku fatan alkhairi a inda za ku koma gidajenku lafiya cikin amincin Allah. Sannan kuma magana ta biyu da nake so in yi da ku shine, za ka ga waɗansu shugabanni suna neman gafara idan za su bar karagar mulki, cewa jama'a a yafe mana. To specifically a wannan gaɓar nake so in yi magana a kai. Za ka ga shugaba zai bar mulki, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ɗan takara a Najeriya, zai zauna a wasu jaridu kawai sai ka ji ya ce ina neman yafuwa a yahe min. To shin ƙaƙa a yahe ma? Ba mu gane yahuwa ba, wace irin yahuwa kake nuhi a yi ma? Kowa ya sani ba rana ba dare, mun yi da Hausa, mun yi da Turanci, kai har da Larabci mun rubuta a kan a taimaki Najeriya, masu sata kuɗaɗen Najeriya. Yau za ka ga an ce wane biliyan 70, wane biliyan 140, wane biliyan 50, wani tsohon gwamna, wani sabon gwamna ana zargi ne da biliyan kaza kaza. Shin hankurin da ake so mu yi na mene ne? Yau ka ji an ce an kashe, still our people are under captivity. Ba a damu ba, an kashe mutane, a wasu an ƙona su a cikin mota. The same date za ka gani shugaba ya hau jirgi ya ce wani gari ya yi. Bai nuna damuwa ba, sai dai ka ji wasu na cewa Allah wadai, wasu su ce abun bai yi daɗi ba, amma ba abun da ya faru. Yanzu sai ka ji shugaba zai bar gari ya dawo ya ce wai ina neman gafara a yafe min. Kamar yaya a yafe ma? Ina biliyoyin mutane da mutane suka sata da ake zarge-zarge? Ka ji an ce yau wani ya saci biliyan 70 yau, ina wa'annan kuɗin suke? Ba za mu yadda ba. Kuma ita batun yahuwa sai a haɗu gaban Ubangiji. Wannan saƙo ya kai gare ku. Wa'ansu za ka ga sun jiya sun bari garai. In particular ma waɗanda kuka zargan ma saƙon ba zai kai gare su ba. Dan mutane na daji. Suna can sun zauna a ƙungurmin daji, ba su da wurin zama saboda an wace musu gari, they have nowhere to live. Haka nan suke. Ku dawo da kun ka nemi harkar campaign ɗinku, ku bi su gida-gida, da kun kai kuna neman shari'a, da kuna neman power, ku ce musu lallai mun yi abin da ba daidai ba, don Allah ku yafe mana. Ba wai ku ɗai da 'yan jarida ku ce wallahi yahuwa ba mu yahi ba. Dama kowa ya san mu musulmai a cikin Nahali, a aya ta kusa ga ta ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan an ka zalunce ku, an ka tauye muku wani haƙƙi wanda an naku ba a baku ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuna iya hankuri ku yi hankuri, idan kuma ba ku iya hankuri ku bi haƙƙinku, haƙƙinku ne. To mu ba mu iya bin haƙƙinmu, mun bari ga Allah kuma ba mu yahe ba. Saboda kada ku yi amfani da wannan dama ku ce a kun nemi gafara, saƙo ya kai, ba mu yahe ba. Allah na nan zai yi hukunci da duk abin da kuka shuka a ƙasar nan. Sannan kuma ku sani mu ba mu iya jayayya da kowa, amma da ɗan APC da ɗan PDP gabaki ɗaya Duk wanda ya san zai barin karagar mulki da ya san cewa ya yi abin da ba daidai ba, ya nemi gafara, wannan sai an nemi hukunci na Ubangiji. Amma kai tsaye mun ba za mu ce mun yafe muku ba, don kusan da wannan. Abu na biyu, maganar da zan yi ita ce akan shugabanni masu karɓar mulki. Shugabanni masu karɓar mulki, kamin ku hau mun shaida muku, ga yanan za mu haɗa muku, sako ya kai gare ku, ba ɗan APC ba ɗan PDP. Kamar yadda kowa ya sani, mu mai gwagwarmaya a jam'iyyar PDP, Allah ya ba mu sa'a wani gehe, wani gehe Allah ya ba APC sa'a. To idan za a yi harka ta taimakon ƙasa, ba APC ba PDP, we are going to join our hand together and help our country Nigeria. So batun ma ka ji an ce wai APC ko PDP, a'a, da kowa da kowa. Ku sani, duk wanda ya samu ragaman mulki ya je ya saci kuɗaɗenmu, ya azurta kanshi, batun yahuwa kan kada ka nemi mu yahuwa, ba za mu yahi ma ba. Mun gaya ma tun kafin ka je. Waɗansu wani zai bari gare ne, wani ya faɗi, amma saboda ya fara kai gare ku kusan cewa akwai waɗanda ba su yahiwa, ba za mu yahi muku haƙƙinmu da yake kanku na yadda da muka yi da amince muku da muka yi, kuka ci amanar mu, ba za mu yake mu wannan haƙƙi ba. Akwai hadisi ya inganta akan zaluncin da ake yi ma mutane: ثلاث من كن فيه فهو منافق: وإن صام وصلى وحج واعتمر وقال إني مسلم، وإذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، وإذا وعد أخلف. Wayannan abubuwa daga cikin su, duk wanda ya zo ɗaya daga cikin waɗannan, shi munafiki ne. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce munafiki yana ƙasan ƙasan wuta. Za su ce su musulmai ne, amma za su yi magana su yi ƙarya, za a ba su amana su yi yaudara, kuma za su anshi amana kuma su ci. Wannan babu abun da shugabanninmu suka bari daga ciki, duka sun tafi da su. Yanzu for a very good example, Gwamna Babagana Umar Zulum. Zulum idan zai bar karagar mulki, har kuka za ga wanda ke yi, saboda ya yi abun da ba su ma san za su iya gode mashi ba. Ko bai nemi gafara ba, wallahi sai dai a nemi gafara a ce don Allah ka yi min, na zage ka, saboda ka tabbata insha Allah Babagana Umar Zulum bai zalunci kowa ba. Nobody is 100%, but at least a ce mu kamanta. Wannan jawabi kuma na yi shi ne don ku jiya, masu neman yahuwa idan za su bar karagar mulki da kuma waɗanda za su karɓa. Abun da kuke nema da yawan muna nan ba mu yahi ba. Kada ma ku ƙara tunanin cewa wai in zan sauka in nemi yahuwa, dan kiwon da ake yi in za a bar mulki a ce a ayi wayo ya ban tausayi, ba mu yahi ba, ba mu yahi ba.